Ta a duniya zaka nuna da yawa ko ba zaka nuna ba? Yanzu waɗanda suke harkokin ta'addanci a ƙasar nan, wasunsu sun yadda su ci a nan su rasa a can. Sun yadda, har ga Allah, sun yadda su ci a nan su rasa a can. In ba haka ba, duk wanda yake yin harkar ta'adda, yake ta'addanci a ƙasar nan, idan ya san akwai lahira, akwai hisabi, kuma akwai ran da za a titsiye shi gaban Ubangiji a mai hisabi game da abin da yake yi, wallahi ba zai abin da yake yi ba. To amma galibinsu sun yadda Allah ya kama su da azaba duk da zai kama su in za su ji daɗi a duniya. Amma kuma ka gaya min wata uwar suke ci a duniya da abin da suke yi. Wata uwar suke ci? Babu. Yanzu misali, mutumin da zai je kidnapping, shi harkan neman kuɗinsa kenan. Tun da yake wani harkan bai cikin kwanciyar hankali. Dan Allah, yana amfanin kuɗin? Kuɗin da ba za hankalinka ba zai kwanta ba, yana amfanin kuɗin? Saboda kullum kana tunanin za a zo a kama ka, kuma ga miliyoyin kuɗi ka tara na al'umma, kuma kullum ranka a kumbe yake tunani cewa yau ko gobe za a iya kashe ka. Ina aminci anan? To babu wawa irin wanda yake da irin wannan tunanin. Shi yasa Allah ya ce man kana yuridu harsal akhirati, sai ce me? Nazid lahu fi harsi. Wa man kana yuridu harsad dunya, sai ce nu'tihi minha wa ma lahu me fil akhirati min nasib. Duk wanda yake son duniyar, Allah ya ce za mu bashi ita. Ita ka zaɓa, ka yadda a baka raban duniya, rabanka na lahira a duniya, ka yadda, shikenan an baka. A nan in ba lalacewa irin ta al'umma ba, yanzu lalacewa ya kai ma tun ba sa faɗa sun fito suna faɗa yanzu da bakinsu. Kwanaki bidiyon wani na taɓa yin sharhi a kai, ya ce suna yin magani, suna yin boka ne, irin malaman tsubba nan ne. Ya ce mu muna harkan nan, amma fa ka tabbatar da kafin ka zo mu maka magani, ka tabbatar da ka rabu da Allah, ka rabu da manzon Allah. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce in ka san kana bin Allah, kana bin manzon Allah, kar ma ka taho inda muke. Ya ce magani ko akwai shi, amma ka tabbata ka ɓata da Allah, ka ɓata da wa? Da manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sun fito yanzu ma suna faɗa. La yuhibbu Allahu jahara, la yuhibbu Allahu me jahara bisu'i min alqawli illa man mi zulim. Ka fito kana faɗa. Yanzu wannan abin da ya faru kwanan nan a Kano, jiya jiya ne ku gashi na ta yawo da hotuna na wannan yarinyar da aka sace, Hanifa ce sunanta ko? Malamin su na makaranta ko shugaban makarantar ne, kamar yadda na ji mahaifin na faɗa. Wai ya ma ce shine shugaban makarantar. Ya je ya sace wannan yarinya, kusan wata 8 tana hannunsa. Yarinya karama da bata san me ma duniya take ciki ba. Ya ɗauke ta kuma ya je ɓoye, ya ce kuma iyayensa kawo miliyan 6. Sannan bayan ya ɓoye ta, da yake ba san shi ya ɓoye ba, kuma ya zo wajen uban yana mai jaje, yana kuka, yana ce Allah ya bayyana ta. Ka san idan duniyanci ya kai duniyanci, har kuka kake kirkirowa. Ƙarshe da yarinyar ta gane shi, dama ya su ka'idansu kenan. Ƙarshe da yarinyar ta gane shi, sai ya kashe ta. Ka duba irin kisan da ya ma wannan yarinya. Ina ma da kashe ta yi ko ya bar ta, amma ka duba kisa ta musla, ya daddatsa gawanta sannan ya zuba cikin buhu. Ka ce wannan yana da imani? Ina imani a cikin wannan lamari? Kuma wanda ya yi wannan gwamna ne? Shugaban ƙasa ne? Sanata ne? Minista ne? Talaka ne, ɗan uwanka talaka. Shi wannan abu. In an magana ku ce matsala yana wajen wa? Shugabanni. Ka duba kisan da ya ma wannan yarinya. Da farko ya bata maganin bera ta sha, daga baya kuma yawa ya daddatsa gawan ya zuba a cikin buhu je binne. Tsammanin shi zai sha. Tsammanin shi zai sha. A cikin wani al'ummar ne da ake irin wannan, kake cewa wai kake tsammanin Allah zai kama na mafita da zaman lafiya? Gaskiyar manzon Allah ya ce kaifa yuqaddisu Allahu qauman la yu'khazu li dha'ifihim min shadidihim. Taya Allah subhanahu wata'ala zai tsarkake al'umma ya kawo musu mafita Alhali in an danne na ƙasa sai dai Allah ya isa. Ba wani wanda zai iya zuwa a ƙasar nan an saba, kuma wallahi wannan matsalar ta ta'addanci ba wanda za mu ɗora mawa laifin in ba shugabanninmu ba. Domin da suna hukunci yadda ya kamata, ba yadda za a yi irin wannan iskanci ya riƙa tabbata a wannan ƙasa. Amma sai dai mu ji labarin laifin, amma ba za mu ji labarin wa hukuncin ba. Me hikimar da yasa Allah ya ce in an samu wanda suka yi ƙazafi ai musu bulala 80 ko? Sai Allah ya ce wal yashhad, Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina. Mazinaciya da mazinaci in sun yi zina musu bulala 100, wanda ya kazafi a mai bulala 80. Allah ya ce in an tashi musu hukuncin a tattaro mutane su shaida ma idanuwansu, domin wa ya zama misali. Ko azaba Allah ya ma wata mutane sai ka ji Allah ya ce faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Mun sanya su sun zama magabata sannan misali ga mutanen da za su zo nan gaba. Ko abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma mutanen wa ya ma mutanen da suka gabata, bai ka je na gaya ma Qurayshawa, me yake gaya ma mushrikan? Wa innakum latamurruna alaihim musbihina, sai ce wa bil laili afala ta'qiluna. Kuna wuce gidajensu ku zama aya, da daddare da safe da daddaren kun dawo kuna ganin kufai din mun gama da su. Yanzu wannan ba aya bace? Amma ya za a yi a ce ana so a daina laifi a ƙasar nan, wanda ya laifi ba za ku hukunta shi a idan duniya ba don ya zama izina ga dukkan wanda yake da aiki irin nashi. Sai dai a ɓoye lamari, shikenan shikenan an manta da maganan kenan. Mun ji labarin laifi amma ba mun ji labarin hukunci ba. Ta ya za a magance wannan matsalar? Wa kuke tsoro? Ta ya za a al'ummar da yawansu bai wuce cikin yatsu ba a fifita bukatunsu ko fifita hukuncinsu sama da miliyoyin al'umma? In ana tunanin matsala ce, matsalar ba a kansu ba ne kadai. To shi yasa Nana Aisha Allah ya kara mata yadda take ce mu manzon Allah, za a iya hallaka mu alhali akwai mutanen ƙwarai a cikin mu? Annabi ya ce ƙwarai, idza kafrul khabas, idan datti yayi yawa, annabi ya ce za a hallaka ku. Irin wa'annan fa su ne dattin. Irin wa'annan mutanen da suke abubuwa na sarrai, ka zo ka kashe yarinya, bata ji ba, bata gani, bata san hawa ba, bata san sauka ba, bata san komai ba. Wannan ita ce cin amana da ake magana akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa idan duniya ta zo ƙarshe za a ɗauki amana. Ina amana ga wanda zaka bashi ƴarka ya karantar da ita ya sace ta ya kashe ta? Ina aminci a nan wajen? Ina aminci? Ba aminci. Da haka muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Kano ta yi iya abin da za ta yi wajen wa tabbatar da an hukunta wannan, kuma a bayyana ma duniya irin hukuncin da aka yi don ya zama izina ga tsinannu irinsu. Tsinannu ne, la'anannu ne malam. Barinsu a cikin al'umma matsala ne. Irinsu in an basu sai Allah ya hana ruwan sama. Irinsu in an basu rahamar Allah ba za ta sauko ba. Kuma ta hadisin da muka karanta cikin wannan littafin kan cewa Abu Huraira ya zo yana huɗuba, yana zai yi wa'azi, ya ce dukkan wanda yake yanke zumunci kar ya tashi ya bar wajen nan. In ji wa? In ji Abu Huraira. Sai mutum ɗaya ya miƙe ya wuce, ya je dama ko wata ‘yar uwarshi da ya daɗe bai kai mata ziyara ba, ko kanwa mahaifiyar shi ne, sai ya je tana gan shi ta ce wai wata sabon gani, lafiya lafiya? Sai ya ce wallahi na je gaban sahabin manzo Allah ne, ya ce dukkan wanda yake yanke zumunci ya tashi ba wajen nan. Ta ce ka tambaye shi dalili? Ya ce ban tambaye shi ba. Ya ce ban tambaye shi ba. Ya kama hanya ya ta ce ka je ka tambaye shi. Yana zuwa ya tambaye Abu Hurairah ya ce dan Allah me yasa ka ce duk wanda yake yanke zumunci ya tashi ya bar wajen nan? Ya ce dalili shine Allah, rahamar Allah ba ta sauka inda mai yanke zumunci take. Idan mai yanke zumunci rahamar Allah ba ta sauka ba, a ce irin wannan ɗan ta'addan suna cikin rayuwa cikin al'umma, ya za rahamar Allah ta sauko mana? Ya za a yi tausayin Allah ya sauko mana? Ka gaya min ta yadda za a yi. Sai kun kawar da datti alkhaba'is, kun yaƙi maɓarnata da masu ɓanna, sannan Allah zai bar al'umma tawa ta zauna lafiya. Kuma maɓarnatan nan duka guda nawa suke?
Da su kaɗai an fifita su akan miliyoyin al'umma. An fifita su mana tunda ake ɗaukar mataki a kansu. An fifita su mana. Wannan kuka yadda indirectly ko directly an fifita su. An fifita bukatan 'yan ta'adda akan bukatun miliyoyin al'umma. Wanda duka yawansu dubu nawa ne? Yanzu kaga dai kaga abin da ya faru. Kidnapper muna da su kala-kala. Kuma me ya damuwa mutane sai sun yi kuɗi. Ina amfanin irin wannan kuɗin da za ka kashe rai sannan ka samu wannan kuɗin? Inda mutane sun san tashin hankalin da yake cikin kuɗin haram, na rantse da Allah kyauta ka baka ba za ka karɓa ba. Don wallahi babu kwanciyar hankali a cikinsa. In baka sani baka sani. In kaga ka samu kwanciyar hankali a cikinsa, na rantse da Allah kai ɗin ma ba ɗan halal ba ne. Kai ɗin ma ba ɗan halal ba ne. Ka bincike tsatsanka, ka bincike asalinka. To shi yasa a wannan babi yake gaya mana, lalle lalle gashi abin da yake gaya mana. Taya idan aka samu mutum yana saban Allah ya ga ya zauna lafiya, wallahi istidrajin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kuma wallahi Allah yana dab da ya kama ka kusa kusa. Summa qara'a, sai karanta wannan aya, falamma nasu ma zukkiru bihi, yayin da suka manta da abin da aka yi musu wa'azi akai. Aka musu wa'azi suka yi watsi da shi. Kaga rashin aiki da wa'azi yana daga cikin abin da ya janyo wani bala'i a ƙasar nan. Ba kaman son zuciya. Mun fi fifitawa son ranmu. Yanzu tsakanin akwai maganar da Malam Sa'idu a wa'azin da muka yi a Jukwai, mutane na ta mamaki. Wai da ya ce mutane na cewa talauci ya yi yawa, ya ce ƙarya ne. Kowa sai da ya mamaki a masallacin. Ya ce ba wai talauci ne ya yi yawa ba, rashin godiyan Allah shi ne ya yawa. Ba haka ba ne? Yanzu wannan ɗinnan da ya ɗauki wannan yarinya ya je kashe, kuma fa shugaban makarantar ne, za ka alakanta wannan da talauci? Bai da aikin yi ne? Rashin aikin yi ne ke kawo ta'addanci a ƙasa, shi wannan bai da aikin yi ne? Ka kasancewa mafi yawan lamuran da ke damun ƙasar nan ba fa ma fa talauci ba ne, rashin godiya Allah ne da kuma san rai. At the same time kuma gashi shi ya posting ɗin hoton yarinyar shi yana cewa 2 days for going to school. Ita yarsa ba zai iya ɗaukanta ya kashe ba, amma zai iya ɗaukar wata yar wani ya kashe. Kuma abin ban haushi daban tausayi, wannan ya ita kaɗai kenan a wajen iyayenta. Ita kaɗai kenan a wajen iyayenta. Ta ya za Allah ya tsarkake al'ummar da take fama da irin wannan rashin imani? Wallahi rayuwa cikin irin ƙazantacciyar al'umma irin wannan wallahi ƙaddara ce. Ina amfanin rayuwa cikin al'ummar da matsiyata, maciya amana, mara sanin darajar 'yan adam irin wannan al'umma? Duk bala'i ya tara arewacin Najeriya. Wani irin san duniya ne wannan? Wallahi dukkan wanda ya san zaɓin ɗa, wannan dole ya girgiza masa zuciya. Me ta masa? Allah ya kyauta. Malam sai ya ce falamma nusu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Allah ya ce yayin da suka manta da abin da aka yi musu wa'azi akai, fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in.
Yayin da suka manta, suka yi watsi da wa'azin da aka musu. Nan nasu ɗin yana magana ne akan watsi, kamar yadda wancan aya ta ce nasullaha fa nasiyahum. Sun yi watsi da Allah, nan ba wai sun manta da Allah ba ne, sun yi watsi da lamarin Ubangiji, shi ma Allah yawa. Nan a nan ba wai nasu ba, ai sun mance, sun yi watsi da wa? Sun yi watsi da lamarin Ubangiji, sun yi watsi da wa'azin da aka musu. Wani wa'azi ne ba ya mana a ƙasar nan ba? Ba wa'azin da ba yi ba. Ba wani wanda yake da dalilin da zai tsaya gaban Ubangiji cewa ba a gaya mishi cewa ya gyara ba. Ba wanda yake da wannan dalilin. Yayin da mutane suka watsi da wa'azin da ake musu, fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, Allah ya ce muka buɗe musu dukkan ƙofofin komai na arziki, muka zubo musu arzikin. Arzikin suke buƙata, Allah ya ce mun zubo musu ita. Tare da sun yi watsi da dokar Allah, Allah ya ce sai muka zubo musu arzikin. Allah ya ce hatta iza farihu bima utu, yayin da suka yi farin ciki da abin da Ubangiji ya kawo musu na arziki, akhaznahum bagtatan, Allah ya ce sai muka kama su ba zato ba tsammani, fa izahum mublisuna, sai gashi mutanen nan sun tsiba tsammanin cewa ba hanyar tsira. Kaga halin da muke ciki a Najeriya? Na rantsi da Allah, in a irin wannan mummunan halin ne da irin wannan muguwar tarbiyya da muke da shi na rashin bin Allah, duk ran da ka ga Najeriya ta gyara, ka kuka da kanka. Shine abin da aya yake gaya mana. Duk ran da ka ga Najeriya ta dawo, arzikinta ya dawo, Allah ya buɗe arziki ana samunta, kuma alhali ba mu daina laifin da muke ma Allah ba, na rantsi da Allah ka kuka da kanka. In kana da hanyar gudu, ka gudu. Ta lalace, ta lalace, ta lalace. Shine abin da ayar ta ce mana, har sai da suka yi watsi da ambatan Allah. Kaga nan ai ba an yi maganan sun bi Allah ba ne, an yi maganan sun yi watsi da wa'azin ko sai.